To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Arewa a Farka, wanda ke zama kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni ke gabatar da wannan shiri. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadarorin Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri don a wayar da kan al'umma Arewa. A cikin shirin yau za mu tattauna matsalar tsaro da kuma illar kwararowar matasa da suke a cikin birane ana barin ƙauyuka ba tare da wasu matasa ba. Sai kuma mu duba muhimmancin ƙirƙirar wannan ma'aikata ta Almajiri Commission, wato hukumar kula da karatun almajirai, mu ga muhimmancin ta kuma irin ayyukan da take yi a Najeriya. A cikin shirin kai tsaye na tare da Ambasada Abba Sharif, wanda shine shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya. Ambasada, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kai tsaye kuma muna tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda shi ma mai fashin baki ne a kan abubuwan da ke faruwa a nan Najeriya. Kwamar, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin. To jama'a, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, za mu ɗan taɓo daga abin da ya shafi matsalar tsaro, inda baki za su yi fashin baki mu ga yaya lamarin tsaron Najeriya har yanzu dai abin ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Kuma kana sanar da mutanen da ake riƙe da su, 'yan jihar Kwara a ƙaramar hukumar Kayama, wanda an sace su ne kusan tun kafin a sace wanda aka sace a jihar Oyo da kuma wasu suma na Maiduguri da aka sace. Na ga dukkan manya daban-daban a arewacin Najeriya suna magana cewa ya kamata shugaba Tinubu dubaran da aka yi amfani da su wajen ceto wato malaman makaranta da ɗalibai da aka sace a jihar Oyo, a yi amfani da wa'annan dabarun a ga an wato ceto wa'annan mutane na karamar hukumar Kayama na Wuro da aka sace. Da 'yan siyasa da dattawa duk suna magana. Me kake gani ya sa har yanzu an ɗau lokaci ba iya an ceto wa'annan mutane ba?
Eh to, da farko ba wani kar mu tsaya muna wani ta inda inda, sakaci ne ta gwamnati. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sakaci ta gwamnati, sakaci ne ta ainihin ɓangaren jami'an tsaron. Ai marigayi shugaban kasa Abacha ya taɓa faɗa, yake duk inda aka samu insecurity wanda ta kwana ta wuce awa 24, to gwamnati tana da interest a kai.
Ba a gani waccan duniya ake magana ba yanzu ba da abu.
To ai To wancan duniya ma kenan da ba technology. Yanzu fa, Malam Iyatawa, ana tracking number. Kai karan kanka yanzu inda kake zanana, mutum zai iya zama ko a ina ne ya dubi location ɗinka. Yanzu har ya kai wani Munzali, akwai application wanda in ka kira za ya nuna maka wa yake kira da wa inda irin waya yake kira a kan wayanka a Android ma. Mu da muke harkar ma'adinai muna shigan daji, yanzu in na sa coordinate na dajin da zai shiga, zai nuna mun kauyuka hatta da mutane muna gani. Ni ina harkar ma'adinai, muna shigan daji, zai nuna maka in ma akwai illegal miners a wannan wurin, za ka gani. Ina kuma ga gwamnati wanda haƙƙinta, fundamental role ɗinta, aikinta ita ce ta tsare lafiyan rayukan mutane da dukiyoyinsa. Fundamental role na kowanne gwamnati a doron kasa. Akwai wa'annan technologies ɗin. To me yasa? Ai sai ka saya ka tambayi kanka. Yau in aka zagi mu ka zagi gwamnati a social media ko a TikTok ko a Facebook ko ina ne mutum zai ke, sai DSS sun ɗauko shi. Ina kuma ga talaka miskinai, 'yan makaranta, malaman makaranta, waɗanda sun je ne gwamnati take ba su ilimi a bisa tsarin dokan kasa, aka sace su. Aikin gwamnati suke, aka ɗauke su. Sannan a ce har an yi awa wata, awa 1, awa 2, wata 1, wata 2, 3, Wata 6.
Wata 6 yanzu ake.
Kai ka san cewa akwai 'yan Chibok da aka sace su, har yanzu wasu ba su dawo ba. Sai mu tsaya mu riƙa tambayan gwamnatinmu da jami'an tsaronmu.
Amma kai aka lura da ƙoƙarin gwamnati, saboda kwanan nan muka ga habba taliya aka shugaban kasa ya ba da dama aka sake ƙirƙira zuwa guda goma sha biyu.
To ai ƙoƙarin su ai ranka daɗe. Wallahi ƙoƙarin gwamnati ita ce ƙoƙari ta nuna ƙoƙarin ta 100%. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba wani fulaku, kar mu tsaya mu yi wata diplomasiya. Gwamnati ta rantse, Allah ya yi gwamnati, al'umma sun yi gwamnati akan gwamnati ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu da lafiyarsu. Kar ka tsaya ka karke. Kuma in ka tsaya ka nemi gwamnati, ka nemi shugabanci, wala shugaban kasa ko gwamna ko kuma ciyama na karamar hukuma, akwai kudurorin da karansa za ka yi. In ba za ka iya ba, ka sauka ka baiwa wani wuri.
Kai tsaye kuma da tambayar da nake so in maka kayan ka gudu ita ce, kai tsaye akwai bibiya da muke da tattara bayanai da muke, ana ganin kamar shugaban kasa ya nuna son kai, irin yadda aka yi gaggawa da kuma aka yi matakai daban-daban aka ceto 'yan jihar Oyo, amma da na Kwara, na garin Wuro da na Maiduguri da aka sace, har yanzu ba a samu an
To ai shi yasa a tsare Kwarai da gaske, shi yasa a tsare-tsaren gwamnatance, bayan muna da ka gani, muna da how many tiers of government?
Kana ganin kai ma akwai son kai ɗin ko
Three tiers of government, ko kuma abin na arms of government. Muna da judiciary, muna da legislative, sannan muna da mai executive. To fourth arm din shine pressure group. Pressure group, ƙungiyoyin zaman kansu, su ne su fito su nuna ma gwamnati ga inda kuka yi kuskure, ga inda ya kamata ku yi, ga inda kuke ƙoƙari, mun yaba muku, sannan kuma ga inda kuka gaza, muna kiranku da ku yi abu kaza. Kaga misali mu arewacin Najeriya, shugabanninmu da dattaɓinmu ba sa ɗaukan kungiyoyi masu zaman kansu da muhimmanci kamar ƙungiyoyin abin nan kudancin kasan nan.
Yin fafutuka na kudancin.
Yawwa, to ƙungiyoyin kudancin arewacin abin nan kasan Najeriya, al'ummarsu da gwamnoninsu suna ɗaukar su da muhimmanci. Yanzu lokacin da aka saci ɗaliban Oyo da malaman nan, ai za ka ga ca kullum kullum kungiyoyi suna magana.
Oyo.
Pressure din ne ta yi wa wanda har ta zo attention na gwamnati. Gwamnati ta ce kai fa, in ba mun yunkuri mun kawo mutanen nan ba, ba za a samu zaman lafiya ba. To ka gani, da za a tsaya arewacin Najeriya mu tsaya muna ta wannan kukan haka, wallahi da mutanen Nguru din da kuma wannan Kwaran da an dawo da su.
Ambasada, tambayar da zan yi maka shine, ka ji yadda kuma ya ba da cewa idan ka cire hukumomin gwamnati, to abu mai ƙarfi na ƙarshe shine al'umma, shine pressure group, ƙungiyoyin fararen hula kamar irin naku. Shin munan arewacin Najeriya magana ke ba ku yi ne shi yasa duk abin da ya faru shi kenan sai ka ji shiru, ba a ɗauka wani mataki, ko dai gwamnatin ce ta nuna son kai ko ta fifita wani ɓangare fiye da ɓangaren arewacin Najeriya?
To, assalamu alaikum. Na farko abin da nake son gaya maka ya dawa. Wai ba magana ma gwamnati zaka zo ba. Ba mu da muke tare da mutane mu da muke kasa. Idan ka buɗe ƙungiya, misali ka haɗe ƙungiya da ya kamata ƙungiyar da za ta tashi wa mutanen arewa aiki, ba ka samun support ma mai ƙarfi da mutanen da dan su za ka yi aikin. Domin a yanzu duk abin da
To amma kamar ku yanzu da kuka kauce kafa wannan ƙungiya ta ƙoƙarin sake gina arewacin Najeriya, ai ku ya kamata ku yi shirin yadda ƙungiyar za ta yi aiki, ba wani kuma Ba wani ya zuba.
To ai ƙungiya tana aiki. Ai ƙungiya muna aiki da shi.
To amma ya ba a jin ku, tunda da a ce ƙungiyoyin arewa suna magana, ta yaya ne yankin da ya fi kowane yawa, amma ana cewa sai da yankin ake iya samun kujerar shugaban kasa, ma'ana sai ka samu ƙuri'un arewacin Najeriya sannan za ka iya cin shugaban kasa a Najeriya.
A'a, to Ka san abin da nake so ka gane?
To magana ke ba ku yi, ko dai ƙungiyar taku bata gama shiryuwa ba ne shi ya sanya ba a jin
Mu ƙungiya yanzu ka kira ni manzo ba?
Ayo, ai ban ganka a newspaper ba kuma.
Misali yawa, na yi ta magana sosai.
Ka yi magana ka ce yau an
Ina magana akan abubuwan da ke tafiya a arewa. Ina yi wa gwamnoni magana, ina yi wa talakokin magana, ina yi wa sanatocin magana, ina yi wa rep namu magana.
To amma ban ga ka jagoranci wata zanga-zanga ba tun da aka Kamar yadda kuma ya kawo cewa a kudancin ƙasar nan kullum suna hitowa zanga-zanga kullum, har da wani wanda ake cewa Very Dark Man, kullum za ka ga sun jagoranci har gidan gwamnatin Oyo.
Mu masarar da muka samu Zanga-zanga.
Ba mu taɓa wani kamar ku ka je gwamnatin, an je gidan gwamnatin na jihar Borno ba, ka je tawagar ka ko kuna magana. Shin shi ya sanya kenan dai duk abin da aka yi ma arewacin Najeriya mutum ya ci lahiya?
To ai abin da nake so ka gane har shine, har yanzu magana nake gaya maka da kace shi da bido ya fito da suka yi magana, mutanen kudancin sun ce bai yi daidai ba. Ai wanda suka ce bai yi daidai ba ai mutanen arewa ne. To mutum da yana hana na wajen su mai yayi, ya zai nashi? Mu abin da muke gaya maka, ba abin da ba mu ba, ba wani local government na state na arewa nan, state da yawa mun bi mu samo haɗin kai mu zo ki matakin da za mu ɗauka akan abubuwan da ke tafiya akan arewa nan. State nawa muka tafi, gwamnoni nawa muka yi wa magana, amma ana ganin majalisar ba wanda zai bara support. Mu muke da aljihunmu, kuma har yanzu ba mu gaji ba, har iyakacin mu ga inda Allah zai kai mu. Saboda haka na son gaya maku da guda da yawancin mutanen arewa, misali mu musulmai, kullum muna maganan cewa idan abu ya faru muna cewa Allah ne ya dora mana, Allah ne ya dora mana, sai mu ce Allah ne zai magani. Allah ya halice mu, ya ba mu hankali.
Duk abin da ka tashi ka yi ka kasa, sai ka bar wa Allah sauran, shi Allah ya gama abin. Amma kai da aka baka hankali da komai, ba za ka tashi kai kuma ka ce kullum Allah, Allah, Allah. Ta yaya? Da Allah ya halicce ka ya baka hankalin, ai shi ya gama da kai.
Ƙwarai da gaske.
Iyakacin taimako za ka nema hannun shi in ka fara abin da za ka yi. Kuma ana son gaya maka wani abu da mu mutane arewa muna da sakaci. Mu kanmu muka sani, duk abin da bai shafi, bai taba mu ba, in ya taba wani ba wa damuwa da shi. Majority mu abin da ke tafiya kenan. Yanzu da a ce idan abu in ya same ka, zan ɗauka tamkar kamar kaina ne ya samu. Dole ne mu haɗe mu gyara abu mu tafi. Amma mu mutane arewa a kullum muna tunanin cewa duk abin da bai zo gidana ba, to ba ruwana da shi. Idan ya shafi gidana, zan tashi sai a kai. Idan bai shafi gidana ba, ba ruwana. Saboda haka mu mutanen arewa, a gaskiya zan gaya maka, daga manyan mu har zuwa kaza, ba mu da haɗin kai.
To yanzu wani irin karatun ta natsu kuke yi? Za ku canza karatun ne ko za ku fito da sabbin dabaru ne? Ko mu yi kalubalen da ya hana ƙungiyoyin su yi muci?
Ai to abin da ke faruwa yanzu, tafiyan ma za mu canja, kuma za mu fito mu wayar da kan mutane akan ba su san cewa fa duk wata ƙungiya a cikin arewan nan na aikin jama'a, idan aka yi forming, mutane su yi forming ne ba don su samu haɗin kai a jara kasan, a jara arewan. Ba wani zai tara ƙungiya ya cire kuɗin shi ya kashe ya je ya rajista akan kawai don ya samu wani. Ba kasuwanci ba ne shi dan ai magana ne na haɗin kai. Saboda haka muna gaya mutane mu na arewa, ko kai musulmi ne ko kai kirista, ko kai babba ne ko kai yaro, ya za mu yi mu hada kai mu gyara arewan nan, mu gyara abin da yake tafiya? Idan ba mu hada kai muka gyara arewan nan ba, duk abin da bai shafe ka ba zai shafi dan uwanka. Duk abin da bai shafi babanka ba zai shafi uban wani.
Kana ganin da yanzu babban kalubalen tafiyar da ƙungiya irin ta fafutuka irin taku shine rashin samun haɗin kai da goyon baya?
Rashin samun haɗin kai da goyon baya. Da a ce yanzu misali kamar yanzu mun ce Renewal Arewa, ka gane ko, sabo ne za mu yi wannan abu ko ba ka ba? Da yanzu ya kamata Yanzu da a ce kamar gwamnoni in suna ganin cewa mu idan muka girma za mu zama musu illa, to ƙananan ya kamata mu haɗu da su.
Za ku kakkaɓe ku gyara.
In ma gwamnonin za su ga za mu zama illa din, mu zama illan dan su gyara arewan. Kuma abin da ke son gaya maka, matasan mu a yanzu, duk abin da ka nemi matasa ku zo ku haɗa kai, ku zo ku yi aiki, iyakaci abin da yawanci yake fita bakin su, me za mu samu? Kuma mutane mu na arewa
Kuma don me za a yi, wani aiki za a yi, sai dai me za a samu?
Me za a samu?
To wannan shiri dai an kirkiro shi ne don wayar da kan al'umma arewa, da fatan kun ji kan abin da ya shafi matsalar tsaro. Kuma maudu'i na biyu shine yadda matasa ke kwarara a cikin biranen Najeriya, ko ka ce Abuja, ko ka ce Lagos, ko ka ce Port Harcourt, su ne kusan manyan birane a Najeriya da aka fi tafiya cirani. Wace illa ce kake gani, ko wani alfanu ne in akwai alfanu, da matasa ke ta yin ƙaura ba dare ba rana daga ƙauyuka suna shigowa cikin birane?
Haji Iyatawa, da farko mu ce menene hujja? A sociology ko kuma social study, abin da ake cewa rural urban drift, kauracewa daga
karkara.
Karkara zuwa birane. Yanzu dai da na farko lokacin da ake zaman lafiya ana magana economic factor. Mutum ne zai bar ƙauyensa saboda ba walwala, ba hanyoyin da zai ba sana'a, ba yadda zai iya rayuwa, gudanar da rayuwarsa a wurin, don ya shigo birni ya nemo arziki, ya nemi sana'a, abin yi da su sauransu, ya samu abin da zai samu da zai riƙe kansa ko kuma ya riƙe yan uwansa da suke ƙauyukansa. To amma yanzu an wuce nan, ya zamanto necessity ne, ya zamanto compulsory. Menene compulsory? Yau mun wayi gari a Najeriya ya zama dole. Yau mun wayi gari a Najeriya muna da issue na insecurity. Mutumin da yake Bama a Borno ko a Nguru ko a Konduga ko a wajejen nan ko Chibok Ko Kankara, ko kuma a'a Ngaski, ko kuma a Maru, ko wajejen Zamfara da su sauransu, da Sokoto, Tambuwal da su sauransu.
ko Kankara.
An je 'yan ta'adda da 'yan abin nan bandit masu garkuwa da al'umma sun je sun fansama musu, sun kashe na kashe, sun ɗiba na ɗiba, hatta sarakunan, manyan sarakuna. Mun ga ai sarkin Gobir wanda aka kama shi, aka yi garkuwa da shi, aka kashe shi. Mun gani, mun ga generals guda uku a Najeriya wanda aka kashe, kuma har yanzu gwamnatin Najeriya da sojojin wallahi ba su nuna Nadama ko wani hazaka ko wani yunkuri na kare martaban 'yan kasa ba ma, bare a ce sun yi yunkuri sun kare martaban sojojinsu ba. Wanda fada a soja, one for all, all for one. In ka taba soja ɗaya, ka taba su gabaki ɗaya. In ka taba su gabaki ɗaya, kaman ka taba guda ɗaya ne. Mun wayi gari a Najeriya mun samu kanmu a cikin wannan lamari wanda minus ne, ci baya ne sosai. To kaga mutumin da yake da asali ko a Chibok ko a Gwoza ko nan gefen Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko Niger, ka gane?
Baka taɓa Jibiya da Kankara ba.
Ko Benue ko Kankara ko Matazu, inda alkali ya shekaran jiya jiya an yunkuri za a ɗauki alkali, alkali ya dira ta window ya kauce ya sha da ƙyar, ka gane? To kana ji yanzu ko miliyan 1 za a bashi albashi, alkali nan zai dawo ya yi aiki a Matazu?
Ba zai ba.
Mu faɗa maka mu gaskiya.
Ya gudu.
Kaga ba zai dawo ba. To ire-iren waɗannan da aka halaka su, aka rusa musu asali, aka rusa musu sana'o'i, aka rusa musu zuriya, aka fanta masu, suka gudu suka kaura, yau ga sunan Abuja su suke keke NAPEP. Kuma abun bakin ciki, su suke babura a nan Maraban Nyanya, a'a Kucukau, a'a Masaka, a'a Apo Mechanic Village, A'a Daidai, a'a Dusan Alhaji, ga su nan a Gwarinpa Housing Estate inda ke nan suke zama kusa, inda ake zaluntan yan keke.
Daidai. Kubwa.
Mutumin da ya je ɗauki keke yana ba da balance 15,000. Yan sanda a gate na Galadima ɗin na ko yanzu ka je, za ka je ka samu kekuna an ɗaba. In aka kama keken mutum, 100,000 suke bayarwa. Mutumin da ya gudu ƙauyensa, ya an rusa masa asali, ya zo ya samu aikin yi, sannan kuma an tisa shi a gaba. Ina adalci? Wannan fa shi ne maimakon a martaba su da hukuman road safety, da hukuman 'yan sanda, da hukuman duk wani hukuman da take lura da wayannan mutane, wanda ya kamata su tausa musu, su kira su, su inganta wannan sana'o'i, saboda in babu wannan sana'o'i, su ne fa masu ƙwace waya, su daɗa ma wuka, su ƙwace waya a hannunka, ko kuma su ɗauke ka one chance, abin da muke cewa one chance. To ya kamata hukumar FCT ya kamata su yi la'akari da irin waɗannan abubuwa, a kama musu babura, a je a narke. wata rana ma a saida.
Amma kuma da kana ganin Saboda matsalar tsaro, kwararar matasan cikin birni Ita ce
Kwarai da gaske. Na ce maka shine nake faɗa maka babban hujja ma yanzu yawancinsu wallahi zaka ga dottaɓe ne. Wani ma akwai yanzu na a Gwarinpa ina hira da wani basarake ne a gefen Katsina, amma ya gudu, yau ya wayi gari yana keke. Hakimi ya wayi gari yana keke, wanda in ba dai wannan matsalar tsaron ba a duniya ba zai ma tunani ya zo Abuja bare ya yi sana'an keke ba. Abun duba ne iyatawa. Muna kira da dottaɓin arewacin Najeriya, musamman gwamnoninmu, ya kamata su tashi tsaye. Sun an zaɓe su, sun ɗauki alkawari za su yi aiki, ya kamata su binciki wannan lamari.
Ambasada, kai ka fito daga cikin ƙwaryar birnin Maiduguri. Kusan konan Abuja da kwai rahoto na tattara, kusan duk masu irin tuka motocin nan na gob gob gob, mafi yawancin su za ka ga sun fito daga yankin Maiduguri. Shin matsalar tsaron ce ita ta koro su ta sa suka tonan? Kuma tahowa kana ganin shine solution, shine mafita ga wajen cimma muradinsa na rayuwa, su gudo a baro ƙauyuka baki ɗaya zuwa tare cikin birnin?
To abin da ya sa iya tawa, abin da ke so ka gane, ai duk wanda ya bar gida, an ce gida, Hausa kun ce gida ya bar shi. To barin gidan da suka yi nan, idan a yanzu idan akwai lafiyan da dan matashi zai je gwana ya yi noman shi, ya je kayan noman shi, ya ci saura, ya sirra saura, za su zo na su yi. Duk wanda zai je kasuwanci yana taro da kama da zai je inda zai yi kasuwanci a inda yake zai yi. Ai a yanzu da muke magana yanzu, an ce maka mutanen gob gob da ake yawanci a majority mutumin local government guda ɗaya ne.
Gwoza.
Yan Gwoza ne. To yanzu wani matashi ne za ka kai shi Gwoza, ka haji shi a Gwoza ya yi noma har noman ya yi ya samu wani abu? Wani matashi ne wanda za ka je ka haje shi ya yi kasuwanci ya samu wani abu? To abin da ke so ka gane, yanzu da suke tuka gwabda a nan nan gwabda ma wahala nawa ake ba su? Ai wahala da ake ba su. Kuma idan ka je dama gari za ka yi kasuwancin da za ka yi a riƙe kanka, da za ka ga za ka samu wani abu ci da sha da kwarko. Ka san dai mota taxi, majority mutanen Abuja nan ai ba kowa ba ne yake da mota.
Dole sai an hau mota. Suna ganin cewa idan suka yi gwab din ko ba ka a rana dai, ko mutum yana so kuma yana so su samu abin da zai ci ya sha. Kuma yawanci abin da ake magana, yawanci matasa suna korowa birni birni. Duk inda ka ga mutum yana cikin birni, yana kauye, yana cikin zaman lafiya, ya shigo birni zai sha wahala har ya tuka mashin ko kuma ya ɗauki doko ko kuma ya yi wani abu tukuna ya samu wani abu. Wallahi wuya ne ta kawar shi.
Kwarai da gaske.
Kamar mu mutane mu na arewa, yawanci idan ba wuya ba ne, za ka ga mutum da dattijo, mutum ba zai zo ya roke ka ba ka ba shi wani abu ba. A yanzu kai ya tauna, akwai mutum da abokinka da kuka tashi, yanzu ka bar shi a inda ka fito da ka zo Abuja nan. Akwai wanda kai din ba kai sama ya roke ka ba a zaman da kai da shi, kai ba kai sa ya roke ka ba, amma zai ɗauki waya kira ka ya ci bashi da abin da zai ci yau. Ba kai saka ce mishi karyanka ba, dan ba kai sa ba. Idan ba dalili wani ba zai tambaya ka ba. To wannan mutum idan ka gan shi yana kan hanya yana wani tuka mashin ko kuma wani abu, ai ba zai baka mamaki ba. Me yasa? Babu ne ta cire shi. Kuma abin da nake son gaya maka, mu mutanen arewa nan, billahi lazi, idan ka ga wannan abin namu yayi kyau, sai gwamnonin mu sun tashi sun yi gaskiya. Idan gwamnonin mu ba fara jin tsoron Allah ba, arewa ba za ta yi kyau ba. Duk zaɓen su da za mu yi, idan ba sa tsoron Allah da hakkin jama'a nan yana kansu, wallahi muna cikin matsala. Kuma matsalan, idan ka zaɓe mutum sau ɗaya, zai yi shekara 4 a gwamnati. Idan ka ga bai maka aiki ba, me yasa za ka zage shi sakan tenuwa? Me yasa? Yanzu duk gwamnoninmu da ake surutu kansu, ai yanzu shekara na 8 suke yi. Me yasa za su shekara 8 ɗin?
Me yasa aka ƙara zaɓen su?
To mutum da baka san shi ba, ka zaɓe shi, ka ba shi daman shekara 4, bai maka aiki ba, ya zo zai sake yi, kuma ka sake zaɓen shi.
Zabe shi.
Kai ka san cewa bai maka aiki ba, ya ɗauki kuɗin ka ne ya tara don ya je ya sakan tenuwa din, kuma ka yarda, kuma ka sake zaɓen shi. Saboda haka na son gaya maka ya tawa, mu matasan mu, mutanen arewa, yawanci zuciyar mu din a baki da take, ba a cikin zuciyar mu yake ba gaskiya. Ni zan gaya maka a gaskiya, mu mutanen arewa da gwamnoninmu na arewa da sanatocinmu na arewa da rep da muka zaba na arewa, ya kamata mu canja su yawanci, dan ba abin da suka sai nana. Muna maganar shugaban kasa, muna maganar shugaban kasa, kana magana state naka, chief security na state naka gwamnan ka ne.
Gwamnan ka ne.
Kana da State House Assembly, kana da komai, kana da local government chairman, kana da kansiloli. Su in ba su ɗauki matakin ba, ta ina wajen ma za a san cewa ga abin da ke tafiya? An baka dama, an ce sai abin nan kuɗi ne security, ko baka ba, ba a lissafi yake ba. Duk ran da aka baka, ko za ka kashe a ranar ka ce garin ka yayi lafiya, ba wanda zai tambaye ka wani abu.
In kullum miliyan 100 kake kashewa ba.
Kullum ba wanda zai tambaye ka.
Bincike ka.
To kwamara, tun da su shugabannin nan tun daga matakin ƙaramin hukuma zuwa gwamnati ana ganin sun gaza, kana ganin da ko da 'yan kasuwa za su iya takawa, kila ko a ce su je ƙauyuka, cibiyoyin sana'o'i da sauransu, kila ko matasa sun rage kwararo, suna kullum ana gudowa daga ƙauye ana shiga?
Iyatawa, ni dan jam'iyyar APC ne, amma ina so in faɗa maka, tattalin arzikin Najeriya ta samu koma baya sosai a wannan gwamnatin APC, musamman wannan gwamnatin da muke ciki.
Tattalin arziki ya taɓarɓare.
Tattalin arziki ya taɓarɓare. To Iyatawa, kar in kai ka da nisa, kara karatun namu ko bayani namu ta yi nisa. Akwai hasashen cewa tun da wannan shugaban kasan ya hau mulki, ba a ba da budget.
Kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi ba a sakewa. Ai akwai wani senator Monguno daga Borno wanda ya fita sati 2 zuwa 3 da suka wuce.
Sati 3.
Wanda ya yi bayani a kai. Akwai minista na kiwon lafiya Muhammad Pate wanda ya taɓa fita ya ce a cikin shekarar nan yake faɗa, ina ga around February, March yake faɗa, an ba su miliyan 36, kuma budget na ministry ɗin miliyan 200, biliyan 200 da ko 18 ne ko something like that.
Miliyan 2018.
Miliyan 2018, wanda wannan miliyan 35 ko da shida nan da ake basu bai wuci imprest ba, running cost ba.
Ko kaso cikin 5 cikin 100.
Sannan kuma sanatoci da 'yan majalisu ba a basu constituency project tun da suka aka wannan gwamnati. Ya za a samu walwala? 'Yan siyasa ma ba su samu walwalan ba, Bare a ce ma'aikatan, bare a ce kasa.
To amma kuɗin ne ba su shigo
'Yan kasuwan, menene kasuwanci? Kasuwanci tana tattare da ka je ka buɗe shagonka, ko kana kawo kaya ka saida, ko kuma kwangila ma tana cikin kasuwanci. Kai kwangila ba a biya ka ba, ka je ka ɗauki kaya ko bashi a wajen in kwangilan hanya ka yi, ka je ka ɗauki siminti misali a wajen ɗan kasuwa ko kamfanin Dangote, baka biya ba, ka ɗauka akan ruwa, ko kuma a banki. Banki ai kasuwanci ne. Ka je ka karɓi loan a banki, ka je ka yi executing contract, ba a biya ka ba, a nan kuma ana tara ma kuɗin ruwa. Banki za ta samu walwala, ko kai za ka samu walwala, ko kuma ɗan kasuwan da ka je ka auri siminti ko block ko rodi a wajensa zai samu walwala? To kaga kenan automatically kowa a tsaye yake cak. Ina ɗan kasuwa zai samu kuɗi ya taimaka ma wanda ya gudo ƙauyensu ya dawo? Kana fahimta ta? Ai abin can ne rayuwar ɗorin ɗosono ne.
Amma irin yanzu Kamar manyan 'yan kasuwa irin su Mangal, irin su Buwa, irin Kana ganin ba wani taimako da za su iya ba ƙauyuka na su
Ɗorin ɗosono ne. To ai to wa'annan abin da ya kamata su ma suna ji jiki. Ai ka riƙa kaga kongo bakon bayan da kamfanin Dangote Refinery nashi ya yi da gwamnatin Najeriya kafin aka ɗan samu daidaito. Kai ka sani a matsayinka na ɗan jarida, har almost ya kuma kusan ya yi yunkurin ya sayar da a kamfanin refinery nashi na Matasar mai na Lagos, ya yi yunkurin ya saida.
Matatar mai ɗin.
Da yanzu da an saida shi, ko kuma mu ɗauki misali, da babu wannan refinery, wallahi rigima Iran da US ina da kawai inna lillahi wa inna, da sai mun sayi mai lita 1 5,000. Allah ya ƙwace mu ne da aka samu wannan kamfanin.
To yanzu kamar cibiyoyin kasuwanci na koyon sana'o'i a cikin ƙauyukan.
Ka gane? So akwai abu ɗaya, mutane su riƙe gwamnonin jihohinsu. Misali yanzu a Abuja, kowanne jiha tana da liaison office a Abuja, amma liaison office nan ya zamanto gwamnonin inda suke zo su muƙabala da 'yan kasuwansu da 'yan contract ɗinsu da su sauransu. Ya kamata a ce duk wani ɗan jiha wanda ya baro ƙauyensu a matsayin ta'addanci ne ta kore shi, ko 'yan daba suka kore shi, ko talauci, first point of call din shine ya kamata ya je rijistan kansa a liaison office nasu. In kai ɗan Kaduna ne, in kai ɗan Katsina ne, in kai ɗan Zamfara ne, in kai ɗan Kebbi ne, in kai ɗan Taraba ne, in kai ɗan Borno ne, in kai ɗan Yobe ne, akwai liaison office namu a Abuja, akwai shi a Kaduna, akwai shi a Lagos. Ya kamata suna zuwa in suna da sana'o'i, kamar yadda ake zaluntar su, masu babura a ƙwace, masu keke NAPEP a ƙwace, masu taxi a ƙwace, a ci musu mutunci. Ya kamata suna da ƙungiya su yi rijistan kansu, su je liaison office nasu. Liaison office nasu ta san da zaman su suna Abuja, ta san da zaman su suna wa'annan ayyuka, ta san da zaman irin kalubalen da suke samu. Wannan abun da ya kamata sai yawancin su ba san suna da wannan ofishoshin wanda ya kamata su je su yi rijistan kansu a wa'annan ofishoshin ba. Ai gidajensu ne, an yi don 'yan kasa ne, ba don gwamnonin kaɗai ba.
Shirin Arewa a Farka ne ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. An kirkiro wannan shiri ne don wayar da kan al'umma Arewa da kuma tattaunawa da bada shawarwari akan yadda za a magance kalubalen da yankin ke fuskanta. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shiri. Yanzu ko kafin shiri ya ci gaba, ku dakace mu, muna dawa. Idan mun dawo, za mu ɗora layukan wayar mu akan sikirin, wanda kuma za ku iya bugowa ku bada gudunmuwar shawarwari akan yadda za a gudu tsare a tsira tare. Ku dakace mu, muna dawo. Na Arewa a Farka wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shiri. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadar Najeriya, shi ɗauki ne wannan shirya cewa a wayar da kan al'umma Arewa don su san ina aka kwana kuma ina za a tashi. Kai tsaye a cikin shirin na tare da Ambasada Abba Shar da kuma Bita Abubakar Umar, wanda dukkaninsu masu sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Kuma kai tsaye za mu sa layukan waya mu akan sikirin wanda za ku iya bugowa a cikin wannan shiri ku ba da shawarar ku da gudunmu ku kan yadda za mu gudu tare mu tsira tare matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya. Kwamarar, kafin mu tafi hutu rabin lokaci ka ɗauko bayani, amma duk da haka ga wani batu na mai muhimmanci, shine ma'aikatan nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kirkiro ta cewa ta kula da harkokin almajiranci a Najeriya, wadda da Turanci ake ce ma Almajiri Commission. Ya kake ganin aikin wannan hukuma, kuma wani tasiri kake ganin ta fara yi? Kana shiga ƙauyuka wanda tun da aka kafa ta yanzu kusan ana neman shekara 4, Wani aiki kake ganin wannan hukuma ta Almajiri Commission na yi a Najeriya?
To, ai Almajiri Commission ina gani ya daɗe sosai. Anya Almajiri Commission ɗin nan ya tun lokacin Goodluck, ko da shi akwai adult education.
Ai Lokacin ba a amince da ita ba ta zama doka haka, an dai zo da batun.
Eh, haka. To kaga Almajiri Commission, ai daga sunanta zaka ga zaka kai ma ka san cewa ma'aikata ce wanda aka yi don almajirai, don lura da yanayin almajirai. Da in ka zo arewacin Najeriya, almajirai su ne masu karatun allo. Amma yanzu almajirai za ka samu mutum kamanka ko kamata ko mace da lafiyanta, wasu ma har hayan 'ya'ya suke su bar ƙauyukansu da garuruwansu ko su shigo Abuja ko Lagos ko Kaduna ko Port Harcourt da su sauransu manyan birane suna bara. To sai ka tsaya ka tambaya, menene commission ɗin take? Shin commission ɗin an kafa ta don wa'annan almajirin ƙananu ko kuma hatta manyan? Kaga akwai matsala a nan ko? Abin dubawa ce. Commission ɗin sai mu tsaya tukunan ta fito ta faɗa mana. Ai tana ganin su, hukuma tana gani. Kai in ka shiga Abuja nan kana ganin yadda manyan mata, manyan mutane, lafiyayyu, garda-garda suna nan suna bara. Almajirai ne a Hausance. Cin an yi capturing nasu a ciki ko kuma a'a, almajiran da muka sani waɗanda suke karatun allo a wajen malaman sangaya da kuma zauruka?
To ai dama su ne aka ce hukumar za ta riƙa yi tsarin ba su abinci, tsarin gina musu wurin kwana, tsarin yi musu sutura.
To ai Yanzu nauyin society ya ma ɗara, an wuce nan. Ai na faɗa maka inda matakin da aka zo yanzu, wanda su ma almajirai ne ai. Abin da wa'incan suke yi shine wa'innan suke yi. To amma tun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantaba hannu, ya mayar ta doka, ya mayar ta a matsayin ma'aikata ce wanda take da nauyin yin haka, har tana da budget. Amma ai kai ka san abin al'ajabi da abin mamaki da abin almundanan da ya faru ciki. Kwanan nan muke samun labari ana padding, ana tusa wasu kuɗaɗe.
Cunkushe.
Cunkusai cikin kuɗin kasafin wannan wuri, a ɓoye nan, a je a yi aiki a Oyo ko Ogun ko a wasu wurare daban. A hatta ma akwai Kasina jihar ku inda na samu labari, muka samu labari akwai cunkusen da aka yi don a je a yi aikin hanyoyi ko wasu abubuwa daban. Wanda abin da aka yi asalin tafa shi ne don a lura da ilimin waɗannan mutane, a tantance almajirai da malaman da sangaya sangaya daban-daban, a tantance su, a yi identify ɗinsu, a yi rijista ɗinsu, suna da payroll, suna da system ɗinsu, website ɗinsu. Gari kaza muna da sangaya da kaza da ɗalibai kaza, malami kaza yana da almajirai kaza, da identity ɗinsu da inda suka fito da sauransu, kuma a ba su tallafi da a inganta karatun nasu. Amma sai aka wayi gari a ma'aikatan ake padding, ake tuse kuɗaɗe wanda za a ji a fito. Kun aka gane kai ma gashi nan ana so a yi settle ɗinka a ma'aikatar ka, za a tura ka a ce to je ka, ka je ka samu ko DG ko executive secretary ko waye waye ya tunan, depending on the nomenclature da suke amfani, a je a yi settle ɗinka.
To bari in je wajen ambassador. Ambassador, magana ce ta karatun allo ko a ce Almajiri Commission, hukumar kula da karatun almajirai. Kai ka fito daga birnin Maiduguri, wanda arewacin Najeriya dole dai Maiduguri tana ta ɗaya. Wani aiki kaga wannan hukuma ta yi a faɗin arewa ta gabas ma baki ɗaya da kake yawo kan tallafa ma karatun allo da almajirai?
Assalamu alaikum, ya tawa. Ai abin da nake so ni yanzu ina so ne in tambaye ka ko kuma in tambaye mutanen Najeriya ko kuma in tambaye mutanen Arewa. Shi Almajiri Commission da aka buɗe, aka kirkiro, da aka sa hannu nan, akan me?
Kan gina ma almajirai wurin kwana, tsarin ba su abinci da daina gararan bakan titi, duk abin da dai shine statutory mandate ɗinsu. Ma'ana abin da ya sa aka kirkiri hukumai ta kula duk wani abin da ke ƙalubale ga karatun allo da malaman da ke karanta da su almajiran duka a ga, saboda yara suna yawo suna gararan bakan titi suna neman abinci, kan aka ce to a kirkiri wannan hukuma don tallafa musu.
Kafin ka ansa tambaya, ga wani mai kira nan, bari mu ji wannan gudunmawa zai bada cikin shirin. Hello? Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya ta mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa a Riga Suna Kwanta Gora.
Alhaji Abubakar, muna tare da kai. Ka ji batutuwan da muke tattaunawa akan su?
Na ji batutuwan da ake tattaunawa, manyan manyan baki sun shirya, Allah saka musu da alkhairi.
Na'am.
Amma yana so su kula da wani abu guda.
To.
Kamar wanda suka fara da shi akan maganar tsaro.
Na'am.
Kamar yadda suka ce ai ba za ka yi tsaye ka ce na zo kai mana ba sai kun tashi kuma kun taimaki kanku sannan Allah ya taimake ku. To amma zan ce so sani ƙungiyar na ya kamata a ce a ƙarfafa ta, saboda in suka kula akan irin wanga abin da ake yi akan shi shugaban kasa ya shagube. Saboda shagube da yake cewa baya ba 'yan ta'adda kuɗi ko baya sulhu da 'yan ta'adda. To ni abin da na gani mafi a'ala a arewacin Najeriya, ban ga abin da ya wuce mutanen na a kan ai duk wanda ya zo za ka yi magana da shi zai ce an san gidansu, an san iyayensu, to me ya kamata a yi? Ai sai a ba juna haƙuri kawai. Kaga an yi haka tun da gwamnati ma gwamnati ke ɗaukar nauyin su, an yi abin da bata ji daɗi ba. To me ya kamata mu gada mu ci abin da bai mu ɗauka cewa wai a tattauna bai yiwuwa, gada mu sa haka don mu shine hanyar bin mu kawai wanda rage muna. Saboda tunda wanda ke mulkaka shi ke ya tsaka, to sai ka toshe ta wanda yake amfani da shi. Kuma arewacin Najeriya an san mu da wannan abu. Wata lalacewa ce ta kama mu a ce wai fitar ta tashi har zuwa yau a arewacin Najeriya babu manyan da suka tsaya aka tsaya tsayin daka Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ba kawo ƙarshen shi.
To
Ba haka ya kamata a kama kallo ba.
Alhaji Abu, muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
To na to
Ga wani kiran ya riga ya shigo, bari mu ji daga ina ake kira. Hello?
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kuna tare da Bello Alhassan ne daga Kaltungo, jihar Gombe.
Alhassan daga Kaltungo ta jihar Gombe, ka ji maudu'in da muke tattaunawa akai?
Na ji fa.
To miye gudunmuka a cikin shirin?
Arewa a farka ba?
Eh, Arewa a farka ba, dan wayar da kan al'umma Arewa aka kirkiro shirin.
Eh.
Na'am.
To ai gaskiya Arewa mu bacci yanzu muke, ba mu farka ba.
Bacci?
Bacci muke tukuna, ba mu farka ba.
To ruwan sama ne koko dai sanyi ake sosai?
Dalili kuwa Na'am.
Na ce ruwan sama ne ya sa baccin koko dai sanyi ne ya sa baccin da ba a farka ba?
Fatara dai.
Yo, fatara na sa bacci?
Da yunwa. Eh, ƙwarai kuwa, ka gane ko? Yanzu an talauta mu 'yan arewa. Gwamnoni sun talauta mu ko kuma 'yan siyasa sun talauta mu 'yan arewa. Ba yadda za mu yi kawai. In lokacin zaɓe ya yi, sai su zo su kawo ɗan taliya, ɗan biredi, ɗan wani abu sai su yaudare mu da shi. To yanzu abin da ya kamata mu yi 'yan arewa. A gaskiya idan muna so mu farka a baccin nan, ko kuma mu gane cewa ana cutar mu. To gwamnonin nan da suke abin nan, 'yan siyasan da suke cewa za su za kowa yana so, kowa yana so. To shi zai rarraba kan arewa. In dai ba an haɗa ƙarfe da ƙarfi ba cewa wa a fidda mutum ɗaya ba. To wannan ganin kamar tukuna ba mu farka ba.
Yanzu kana ganin
Wahalan nan da muke ciki, to gaba gaba za ta yi idan ba mun farka din ba.
To Muna godiya Alhassan, bari mu ɗauki wani kiran, ka kashe waya. To ga wani mai kira nan ya shigo, shi ma bari mu ji wata gudunmawa zai ba da. Hello? Hello? To ina ganin wannan ba wata gudunmawa da za su ba da, an kira kuma an yi shiru. Da fatan idan an bugo za a ba da gudunmawa kai tsaye akan maudu'in da ake tattaunawa akai. Ambasada, a arewa ta gabas wani aiki ne kaga wannan hukuma na yi ta Almajiri Commission da shugaba Tinubu ya kirkira?
To ai dama yanzu ni tambayar da na yi, ai tambaya guda ɗaya ce: me yasa aka kirkiro wannan sanga magana Almajiri Commission da kake magana?
Ita wannan Wannan hukuma.
A shi idan ka dubi cewa ka ce an kirkiro dan Almajiri Commission, ko ba ka ba? Makaranta ne ake ginawa ko kuma ana kula da makarantun da suke da su?
Duk suna cikin ayyukan hukumai.
Ok. To a gaskiya dai a yanzu ban ga abin da aka yi ba, ban san gobe ba, ban san jibi ba. Mu din ya kamata mu san cewa wannan commission din menene aikinta. Dan almajirai da suke kasa suna sangaya ne za a kula da su, ko kuma a'a, makarantu ne za a gina musu?
Ai dai yana cikin aikin hukumar.
Da gina makarantun da ba su arin ba su abinci har ma da ba su albashi.
To ni dai a yanzu kan ban ga makaranta guda ɗaya da aka gina ba.
Kwarai. Wannan ita ce magana kawai.
Dan wannan abin. Ban ga kuma sangaya guda ɗaya da aka ɗauka ana taimaka musu da wannan abun ba.
To kuma kamar kungiyoyi na fafutuka ko in ce sanatoci ko 'yan majalisu bai kamata su bibiyi tsarin su ga wannan hukuma ba, ya aka yi?
To ai malam Iyatawa, oversight na senatocin in ka lura akwai rauni.
Bincike da sa ido.
Bincike da sa ido da suke yi akwai rauni sosai. Ai ba a taɓa majalisa rauninin majalisa tarihin Najeriya kamar wannan 10 Assembly ba.
Wannan majalisa ta 10.
Kwarai.
Kana ganin kamar 'yan amshin shata ne ko
Kaman sun sun mayar da wurin ne kaman Wajen hira.
wajen hira ne ma kawai.
Ka duba Senate president da zai fita ya ce, "Let me digress a little. There is a video trending, a senator massaging the leg of a lady in a plane." Inda kuke zama, kasa tana cikin masifa, tana cikin bala'i, Senate president yake wannan magana, wanda ya kamata in suka je a ɗauko maudu'i wanda ya shafi rayuwar ɗan Najeriya, ya shafi rayuwar, haba malam.
To kuma kafin ka bari mu ɗauki wannan kira da muhimmanci mu zuwa ya shigo. Hello, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ke kira? To da fatan an bugo za a bada gudunmawa kai tsaye, saboda bugowa tana da muhimmanci, kuma gudunmawa da za ku faɗi da inda kuke kira shi ma yana da muhimmanci gare mu. Ambasada, a gurguje kuma da ɗauko bayani, lokaci a halin shi an ce bai saura minti 1 ba lokaci ya ƙare. Zaben shekarar 2027 na tahowa. Ka ji Alhassan daga Kaltungo ta jihar Gombe ya bayyana cewa in dai arewa za a ce kowa ya fito daga arewa, wannan naso, wannan naso, kila a ce a'a Kwankwaso na so ya zama shugaban kasa, a'a wannan in Atiku na so ya zama, kai tsaye dai a rarraba ƙuran arewa. Me kake ganin rarraba ƙuran arewa zai haddasa mata idan aka sake maimaita abin da ya faru a shekarar 2023?
A to iya ta abin da ke son gaya maka, in kana magana mutanen arewa ba zagi ba, mun kana magana manyan mu na arewa ba zagi ba, gaba ɗaya ka tara manyan Najeriya nan, arewan nan, ka sa su ciki daki ɗaya, ka yi musu bayani akan cewa fa ga matsalan da arewan take ciki, su cire mutum guda ɗaya a cikin su, wallahi ba za su iya ba.
Da za su iya ba. Kwarai.
Ka ce su gwada mutum ɗaya da zai wakilci.
Su cire mutum guda ɗaya a cikin su, ga matsalan da arewa take ciki, ga mutuwan talakoki da ake yi, ga marasa ƙarfi, da ga yunwa, Dan girman Allah a cikin ku cire mutum guda ɗaya, billahi lazi ko shekara ka haje su ba za su cire mutum guda ɗaya ba.
ga talauci.
Kwarai.
Saboda haka idan muna maganan arewa ne za mu hada kai mu yi mutum guda ɗaya, ba mu da mutum guda ɗaya da za mu yi shi. Domin me yasa? Su da kansu in ka ba su dama ba su cire mutum ɗaya a cikinsu ba, su masu son ma. Iyakaci abin da za mu yi, mu za mu yi hankali, mu za mu yi nazari.
karatun tanas ɗin.
Mu duba menene ya kamata da mu, menene ya kamata da arewa. Na farko, nan da zuwa wani lokaci, ai akwai lokaci za mu dubi abubuwan da yake tafiya. Yanzu bari in tafi ka wani abu guda. Kullum mu mutane arewa muna cewa mu musulmi ne, mu musulmi ne, mu musulmi ne. Yanzu akwai kasan arna da ba musulunci suke ba a duniyan, sun fi mu gaskiya nawa?
To.
Akwai da yawa da sun fi musulmin gaskiya. Yanzu bari in tambaye ka, duk taimakon da ƙasashen da ake ba mutanen mu na musulmai da mana shan wahala da ake aiko mana, musulmai ne suke aikowa? Ai ba musulmai ne suke aikowa. Saboda haka abin da zan gaya maka na farko, mu mu kama Allah. Idan muka ce ga wanda zai jera mana kasan, muna cikin wahala. Allah Ubangiji, duk mutum da zai zo ya zama mana masala, Allah kar ya kawo shi. Mu tashi mu dage.
To kuma cikin sakan 30, dakika 30, me za ka ce game da wannan zaɓe da ke tahowa, wanda kusan ana ganin kila arewa za ta ƙara raba ƙuri'unta ba tare da an haɗe kila an zaɓi mutum guda ba da zai iya kawo ma ƙasar ci
To wannan magana ita ce magana ta gaskiya. Arewa mu farka, kamar yadda wannan program sunan wannan maudu'in take, a farka. Baccin da muke da sakacin da muke da zama kara zube da muke, wallahi ya kamata duk ɗan arewa, in dama baka da katin zaɓe, je ka yanka. In ka yanka kuma, ka san cewa katin zaɓen ita ce bindigarka ta yaƙar mugun shugaba, raunenen shugaba, malalacin shugaba, mayaudari ko ɓarawon shugaba.
Wannan duk ɗan arewa ya tsaya ya ga wa ya kamata ya zaɓa, kama daga matakin gamna zuwa ɗan majalisar jiha, zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa ɗan majalisar abin nan, shugaban kasa. Wannan ita ce gaske magana. In akwai lokacin da katin zaɓe zai yi amfani a duniyar Najeriya, to shine 2027.
Wannan zaɓen da ke tafiya.
Wannan zaɓen da take tafiya.
To, muna godiya. Wannan shiri na zo maka kowace Litinin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, shirin Arewa a Farka, wanda ni Yahaya Hassan Iyata ke gabatarwa. Kuma lokaci yayi, da haka nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu. Kare ya bara tsame kura, mu kasance lafiya.